Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi saboda bayyanar babban ɗan mai girma Matawalle. Ku kasance da mu don ganin ya za ta kaya bayan babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, shin ya Hajiya Nafisa za ta kasance?
Doya ce wacce take da matsayin san a ƙasar nan. Mu ne muke mai da ƙarya gaskiya, kuma mu ne muke mai da gaskiya ƙarya. Zan yi maganin shi. Wai shi na hasken arewa ko? To ni duhun arewa ce.
Ai maganin shege karen maguzawa, mu mun san yadda za mu yi da shi.
Tarko ɗaya, biyu, uku, huɗu, duka yana tsallakewa?
Saboda a yanzu wata 3 kacal ya rage mana damar mu ta ƙare.
Hajjaju, wannan ba wani abu ba ne ba. Kawai muna buƙatar kayan aiki ne. Ki sa ranki a inuwa kamar kin kashe mutum, saboda kin san su suka yi ƙaranci. Saboda waɗannan miyagun sun kasa sun tsare. Da zarar kun karɓa, za a ci gaba da gashi. Ko babu zafin wuta.
Jiki ta faɗi, daga nan kuma bata ƙara tashi ba tun bayan da ta ji an ce babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, sannan kuma Umar Hashim shine ya kasance babban ɗan mai girma Matawalle. Wannan ne dalilin da ya sa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Daga nan aka ɗauke ta hajaran majaran aka garzaya da ita babban asibitin mai girma Matawalle, ma'ana gurin wannan likitan wanda mai girma Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa. Bayan an kai ta asibiti ne aka kwantar da ita akan gado, sannan likita ya zo ya fara dube-dube inda yake duba ta, yayin da Hajiya Nafisa take cikin wani yanayi inda bata san ma kanta ba, ma'ana tana asume kamar ba za ta tashi ba. Bayan likita ya gama a'auna ta ne inda ya fahimci wasu cututtuka a tare da ita, inda yake bayyana wa mai girma Matawalle cewa ‘yarsa fa ta kamu da hawan jini domin wani abu da ya faru da ita lokaci ɗaya wanda ba ta tsammani, kuma ya ce hakan na iya janyo mata da ciwon zuciya ko kuma cutar ɓarin jiki. Wato Hajiya Nafisa ta yanke jiki ne ta faɗi tun lokacin da ta fahimci cewa Umar Hashim fa shine babban wanta, ma'ana shine babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Shin masu kallon da sauraro, shin kun san wani abu? Duk wannan abun da yake faruwa fa, ma'ana Hajiya Sara bata san me yake faruwa ba. Hajiya Nafisa ta fahimci cewa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle a iyakaran kanta. Wannan ne dalilin da yasa ta yanke jiki ta faɗi, amma kuma duk abin da yake faruwa Hajiya Sara samsam bata sani ba. To idan Hajiya Nafisa za ta yanke jiki ta faɗi akan wannan al'amari, shin ina ga Hajiya Sara wadda ta ɗauki burin duniya ta ɗora dukiyar mai girma Matawalle? Idan Hajiya Sara ce ta wannan fahimtar, to ya kenan? Na tabbata ita kan sai dai ta mutu don ya fi ƙarfin faɗuwa ko suma. A yanzu dai haka zancen da nake muku, Hajiya Nafisa tana tattare da hawan jini, sannan kuma likitan ya tabbatar da cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Daga nan Alhaji Matawalle ya rikice, ya ruɗe, ya shiga ruɗani, ya rasa shin a ina zai sa kansa. Yadda yake takama da ita, wato Hajiya Nafisa, yanzu ita ce a wannan hali. Har likita yake bayyana cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Gaskiya Alhaji Matawalle ya shiga ruɗani sosai. Sannan kuma Alhaji Matawalle yana da tambayoyi a cikin zuciyarsa. Tambaya ta farko ita ce, shin me yasa Hajiya Nafisa ta shiga cikin wannan hali na lokaci ɗaya? Me ya bata tunanin me take ta shiga cikin wannan hali? Yanzu Alhaji Matawalle babban burinsa shine Hajiya Nafisa ta farfaɗo, inda yake so ya mata tambayoyi kamar haka. Yana so ya tambaye ta shin me ta da hankalinta har ta kai ga faɗuwa, har ta kai da hawan jini na lokaci ɗaya. Mai girma Matawalle a cikin tashin hankali da ruɗani, cikin yanayi na ruɗewa da tashin hankali, mai girma Matawalle ya riƙe likita yana tambayarsa, likita, don Allah me yasa mi 'yata, ka taimaka min kan na rasa 'yata domin ita ce farin ciki na. Yayin da Hajiya Sara da Hajara, wato kanwar Nafisan, suke tsaye a kanta suna ta zub da hawaye. Yayin da Hajara a cikin yanayi na kuka take cewa, don Allah ki tashi yayata, kar ki mutu ki banni. Ke ce farin ciki na, kuma sannan da ke nake takama, don Allah ki taimaka kai ki mutu ki banni. Daga nan dakta bai wata wata ba sai wa Hajiya Nafisa allurai, inda ta samu bacci. Bayan ta samu bacci ne sai ga Umar Hashim ya shigo tare da shi da abokinsa wato Baɗa Yaji, inda ya shigo a cikin tashin hankali da ruɗani, inda yake tambaya shin me ya samu Hajiya Nafisa. Yayin da Umar Hashim ya yi wannan tambaya, mai girma Matawalle bai ma san me yake faruwa ba domin yana cikin tashin hankali da ruɗani. Bayan wasu 'yan mintuna da shigowar Umar Hashim ne sai Hajiya Nafisa ta buɗe idonta. Bayan ta buɗe ido ba wanda ta fara gani sai Umar Hashim a gabanta yana mata addu'o'i.
Bayan ta ga Umar Hashim a gabanta, nan take ta ƙara shiga cikin tashin hankali da ruɗani. Nan take kawai ta ƙara suma. Likita yana tsaye ya ga abin da ya faru. Bayan ya ga abin da ya faru ne, nan take sai ba su Umar Hashim haƙuri, ya ce don Allah su jira a waje. Daga nan ne fa iyalan Alhaji Matawalle suka fara sake-sake inda suke tunanin abubuwa da dama. Yayin da Hajiya Sara ta fara sake-saken cewa akwai fa wani abin da yake shirin faruwa wanda bata san da shi ba. Yayin da Alhaji Matawalle duk da dai ya kasance shi mutum ne mai tawakkali, amma tabbas wannan al'amari da ya faru a gabansa ya sa masa shakku da ruɗani a tattare da Umar Hashim, yayin da zuciyarsa take ta masa wasu sake-saken daban. Yayin da Alhaji Matawalle a cikin sanyin murya yake cewa, likita, yanzu fa na ga 'yata ta farfaɗo, kuma yanzu kaga ta ƙara komawa, don Allah duba ka gani me yake damunta, wai me yake shirin faruwa da 'yata ne? Eh likita, dakta ka taimaka ka ceci rayuwar 'yata, ina matuƙar alfahari da ita. Sai dakta ya kalli mai girma Matawalle inda yake cewa, Alhaji ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba abin da zai sami 'yarka, sannan kuma zan iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa rayuwar 'yarka ba ta salwanta ba. Nan take likita ya je gurin Hajiya Nafisa yayin da ya auna ta. Bayan likita ya gama auna ta ne inda ya ɗauko wata allura ya yi mata. Bayan ya yi mata allura ne sai ya dubi iyalan Alhaji Matawalle inda yake cewa da su, ku koma waje ku jira, zan yi mata aiki. Fitowar iyalan Alhaji Matawalle ke da wuya, nan take likita ya tura nas domin ta kira masa Umar Hashim. Bayan an kira masa Umar Hashim ne inda ya zaunar da Umar Hashim yake tambayar su cewa, shin akwai wani abin da yake faruwa tsakaninsu da Hajiya Nafisa? Menene shi a gurinta? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa shi ma'aikaci ne a ma'aikatar mahaifinta, wato a ma'aikatar Alhaji Matawalle, sannan kuma ita ta kasance mai gida ce a gurinta. Sannan kuma Umar Hashim ya ƙara wa likita da cewa sun yi alƙawarin aure da ita, domin a yanzu haka Alhaji Matawalle ya bani aurenta. Nan take likita ya sallami Umar Hashim inda ya ce ya je ya gode sosai. Fitowar Umar Hashim ke da wuya sai ya kacibis da Alhaji Matawalle, inda Alhaji Matawalle ya bayyana masa cewa ya ɗan zo za su ɗan yi magana ne. Umar Hashim yana zuwa gurin Alhaji Matawalle sai Alhaji Matawalle ya fara tambayar sa kamar haka: shin akwai abin da yake faruwa ne tsakaninku da Hajiya Nafisa da ɓangaren soyayyarku? Me yake faruwa? Don Allah faɗa min, kai a matsayin kamar ɗana kake, ka ɓoye min komai, ka faɗa min duk abin da yake faruwa tsakaninku. Shin me yake faruwa tsakaninku da Nafisa? Kun samu matsala ne da kai da ita? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa babu abin da yake faruwa tsakaninmu, sannan kuma ni a iya sani na babu wata matsalar da muka samu a junanmu. Yayin da Umar Hashim ya ƙara da cewa, shin dan Allah ma wai me yake faruwa da Hajiya Nafisa ne? Domin ina ma'aikata kawai na ji labarin cewa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Kwata-kwata ban san me yake faruwa ba. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, karka damu, ba abin da zai faru da ita, insha Allahu za ta samu sauƙi. Umar Hashim ya ce, Ubangiji Allah ya bata lafiya. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, yanzu ku kuma ma'aikata ka je ku ci gaba da aiki, insha Allahu ba abin da zai faru da ita. Nan take Umar Hashim ya bi umarnin Alhaji Matawalle inda ya ji abokinsa wato Baɗayaji suka koma ma'aikata suka ci gaba da aiki. Faruwar hakan ke da wuya sai dakta ya fito da sauri yayin da Alhaji Matawalle ya ƙura masa ido da alamar tambaya, inda daktan ya ƙara da cewa Hajiya Nafisa ta farfaɗo, sannan kuma ta bayyana min cewa tana so ta yi magana da Hajiya Sara. Nan take Hajiya Sara ta taso inda ta shiga cikin ɗakin da wuri. Tana zuwa sai Hajiya Nafisa ta yi mata nuni da cewa tana so ta faɗa mata wani abu. Nan take Hajiya Sara ta matso daidai kunnen Nafisa yayin da Nafisan take mata magana a cikin kunne kamar haka:
Umar Hashim shi ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata.
Nan take cikin rikici da ɗimuwa Hajiya Sara ta miƙe cikin rikici da ɗimuwa inda ta zaro wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro inda take cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Nafisa, ina kika ji wannan labarin? Ba zai yiwu ba, ba haka bane ba. Nan take Hajiya Nafisa ta ƙara da cewa,
Da gaske nake fa, wannan labarin na gaskiya ne. Umar Hashim shi ne babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Na samu wannan labarin daga majiya mai ƙarfi kuma ni kaina na tabbatar da haka a bisa binciken da na yi.
Nan take Hajiya Sara ta rikice inda ta ɗimauce Tana ta maimaita wasu kalmomi a bakinta inda take ta faɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A taƙaice dai Hajiya Sara ta haukace yayin da take ta maimaita wannan kalmomi daga bakinta. Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma bata ƙara tashi ba tun bayan da ta ji an ce babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, sannan kuma Umar Hashim shine ya kasance babban ɗan mai girma Matawalle. Wannan ne dalilin da ya sa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Daga nan aka ɗauke ta hajaran majaran aka garzaya da ita babban asibitin mai girma Matawalle, ma'ana gurin wannan likitan wanda mai girma Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa. Bayan an kai ta asibiti ne aka kwantar da ita akan gado, sannan likita ya zo ya fara dube-dube inda yake duba ta, yayin da Hajiya Nafisa take cikin wani yanayi inda bata san ma kanta ba, ma'ana tana asume kamar ba za ta tashi ba. Bayan likita ya gama a'auna ta ne inda ya fahimci wasu cututtuka a tare da ita, inda yake bayyana wa mai girma Matawalle cewa 'yarsa fa ta kamu da hawan jini domin wani abu da ya faru da ita lokaci ɗaya wanda ba ta tsammani, kuma ya ce hakan na iya janyo mata da ciwon zuciya ko kuma cutar ɓarin jiki. Wato Hajiya Nafisa ta yanke jiki ne ta faɗi tun lokacin da ta fahimci cewa Umar Hashim fa shine babban wanta, ma'ana shine babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Shin masu kallon da sauraro, shin kun san wani abu? Duk wannan abun da yake faruwa fa, ma'ana Hajiya Sara bata san me yake faruwa ba. Hajiya Nafisa ta fahimci cewa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle a iyakaran kanta. Wannan ne dalilin da yasa ta yanke jiki ta faɗi, amma kuma duk abin da yake faruwa Hajiya Sara samsam bata sani ba. To idan Hajiya Nafisa za ta yanke jiki ta faɗi akan wannan al'amari, shin ina ga Hajiya Sara wadda ta ɗauki burin duniya ta ɗora dukiyar mai girma Matawalle? Idan Hajiya Sara ce ta wannan fahimtar, to ya kenan? Na tabbata ita kan sai dai ta mutu don ya fi ƙarfin faɗuwa ko suma. A yanzu dai haka zancen da nake muku, Hajiya Nafisa tana tattare da hawan jini, sannan kuma likitan ya tabbatar da cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Daga nan Alhaji Matawalle ya rikice, ya ruɗe, ya shiga ruɗani, ya rasa shin a ina zai sa kansa. Yadda yake takama da ita, wato Hajiya Nafisa, yanzu ita ce a wannan hali. Har likita yake bayyana cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Gaskiya Alhaji Matawalle ya shiga ruɗani sosai. Sannan kuma Alhaji Matawalle yana da tambayoyi a cikin zuciyarsa. Tambaya ta farko ita ce, shin me yasa Hajiya Nafisa ta shiga cikin wannan hali na lokaci ɗaya? Me ya bata tunanin me take ta shiga cikin wannan hali? Yanzu Alhaji Matawalle babban burinsa shine Hajiya Nafisa ta farfaɗo, inda yake so ya mata tambayoyi kamar haka. Yana so ya tambaye ta shin me ta da hankalinta har ta kai ga faɗuwa, har ta kai da hawan jini na lokaci ɗaya. Mai girma Matawalle a cikin tashin hankali da ruɗani, cikin yanayi na ruɗewa da tashin hankali, mai girma Matawalle ya riƙe likita yana tambayarsa, likita, don Allah me yasa mi 'yata, ka taimaka min kan na rasa 'yata domin ita ce farin ciki na. Yayin da Hajiya Sara da Hajara, wato ƙanwar Nafisan, suke tsaye a kanta suna ta zub da hawaye. Yayin da Hajara a cikin yanayi na kuka take cewa, don Allah ki tashi yayata, kar ki mutu ki bar ni. Ke ce farin ciki na, kuma sannan da ke nake takama, don Allah ki taimaka kai ki mutu ki bar ni. Daga nan dakta bai wata wata ba sai wa Hajiya Nafisa allurai, inda ta samu bacci. Bayan ta samu bacci ne sai ga Umar Hashim ya shigo tare da shi da abokinsa wato Baɗa Yaji, inda ya shigo a cikin tashin hankali da ruɗani, inda yake tambaya shin me ya samu Hajiya Nafisa. Yayin da Umar Hashim ya yi wannan tambaya, mai girma Matawalle bai ma san me yake faruwa ba domin yana cikin tashin hankali da ruɗani. Bayan wasu 'yan mintuna da shigowar Umar Hashim ne sai Hajiya Nafisa ta buɗe idonta. Bayan ta buɗe ido ba wanda ta fara gani sai Umar Hashim a gabanta yana mata addu'o'i. Bayan ta ga Umar Hashim a gabanta, nan take ta ƙara shiga cikin tashin hankali da ruɗani. Nan take kawai ta ƙara suma. Likita yana tsaye ya ga abin da ya faru. Bayan ya ga abin da ya faru ne nan take sai wa su Umar Hashim haƙuri, ya ce don Allah su jira a waje. Daga nan ne fa iyalan Alhaji Matawalle suka fara sake-sake inda suke tunanin abubuwa da dama. Yayin da Hajiya Sara ta fara sake-saken cewa akwai fa wani abin da yake shirin faruwa wanda bata san da shi ba. Yayin da Alhaji Matawalle duk da dai ya kasance shi mutum ne mai tawakkali, amma tabbas wannan al'amari da ya faru a gabansa ya sa masa shakku da ruɗani a tattare da Umar Hashim, yayin da zuciyarsa take ta masa wasu sake-saken daban. Yayin da Alhaji Matawalle a cikin sanyin murya yake cewa, Likita, yanzu fa na ga 'yata ta farfaɗo, kuma yanzu kaga ta ƙara komawa, don Allah duba ka gani me yake damunta. Wai me yake shirin faruwa da 'yata ne? Eh likita. Dakta, ka taimaka ka ceci rayuwar 'yata. Ina matuƙar alfahari da ita. Sai dakta ya kalli mai girma Matawalle inda yake cewa, Alhaji, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba abin da zai sami 'yarka. Sannan kuma zan iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa rayuwar 'yarka ba ta salwanta ba. Nan take likita ya je gurin Hajiya Nafisa yayin da ya auna ta. Bayan likita ya gama auna ta ne inda ya ɗauko wata allura ya yi mata. Bayan ya yi mata allura ne sai ya dubi iyalan Alhaji Matawalle inda yake cewa da su, ku koma waje ku jira, zan yi mata aiki. Fitowar iyalan Alhaji Matawalle ke da wuya, nan take likita ya tura nas domin ta kira masa Umar Hashim. Bayan an kira masa Umar Hashim ne inda ya zaunar da Umar Hashim yake tambayar su cewa, shin akwai wani abin da yake faruwa tsakaninsu da Hajiya Nafisa? Menene shi a gurinta? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa shi ma'aikaci ne a ma'aikatar mahaifinta, wato a ma'aikatar Alhaji Matawalle. Sannan kuma ita ta kasance mai gida ce a gurinta. Sannan kuma Umar Hashim ya ƙara wa likita da cewa sun yi alƙawarin aure da ita domin a yanzu haka Alhaji Matawalle ya bani aurenta. Nan take likita ya sallami Umar Hashim inda ya ce ya je, ya gode sosai. Fitowar Umar Hashim ke da wuya sai ya kacibus da Alhaji Matawalle, inda Alhaji Matawalle ya bayyana masa cewa ya ɗan zo za su ɗan yi magana ne. Umar Hashim yana zuwa gurin Alhaji Matawalle sai Alhaji Matawalle ya fara tambayar sa kamar haka. Shin akwai abin da yake faruwa ne tsakaninku da Hajiya Nafisa da ɓangaren soyayyarku? Me yake faruwa? Don Allah faɗa min. Kai a matsayin kamar ɗana kake, kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min dukkan abin da yake faruwa tsakaninku. Shin me yake faruwa tsakaninku da Nafisa? Kun samu matsala ne da kai da ita? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa babu abin da yake faruwa tsakaninmu. Sannan kuma ni a iya sani na babu wata matsalar da muka samu a junanmu. Yayin da Umar Hashim ya ƙara da cewa, shin dan Allah ma wai me yake faruwa da Hajiya Nafisa ne? Domin ina ma'aikata kawai na ji labarin cewa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Kwata-kwata ban san me yake faruwa ba. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, kar ka damu, ba abin da zai faru da ita, insha Allahu za ta samu sauƙi. Umar Hashim ya ce, Ubangiji Allah ya bata lafiya. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, yanzu ku koma ma'aikata ka je ku ci gaba da aiki. Insha Allahu ba abin da zai faru da ita. Nan take Umar Hashim ya bi umarnin Alhaji Matawalle inda ya ji abokinsa wato Baɗayaji suka koma ma'aikata suka ci gaba da aiki. Faruwar hakan ke da wuya sai dakta ya fito da sauri yayin da Alhaji Matawalle ya ƙura masa ido da alamar tambaya. Inda daktan ya ƙara da cewa Hajiya Nafisa ta farfaɗo, sannan kuma ta bayyana min cewa tana so ta yi magana da Hajiya Sara. Nan take Hajiya Sara ta taso inda ta shiga cikin ɗakin da wuri. Tana zuwa sai Hajiya Nafisa ta yi mata nuni da cewa tana so ta faɗa mata wani abu. Nan take Hajiya Sara ta matso daidai kunnen Nafisa yayin da Nafisan take mata magana a cikin kunne kamar haka.
Umar Hashim shi ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata.
Nan take cikin rikici da ɗimuwa Hajiya Sara ta miƙe cikin rikici da ɗimuwa inda ta zaro wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro inda take cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Nafisa, ina kika ji wannan labarin? Ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba. Nan take Hajiya Nafisa ta ƙara da cewa,
Da gaske nake fa, wannan labarin na gaskiya ne. Umar Hashim shi ne babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Na samu wannan labarin daga majiya mai ƙarfi kuma ni kaina na tabbatar da haka a bisa binciken da na yi.
Nan take Hajiya Sara ta rikice inda ta ɗimauce tana ta maimaita wasu kalmomi a bakinta inda take ta faɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A taƙaice dai Hajiya Sara ta haukace yayin da take ta maimaita wannan kalmomi daga bakinta. Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma bata ƙara tashi ba tun bayan da ta ji an ce babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, sannan kuma Umar Hashim shine ya kasance babban ɗan mai girma Matawalle. Wannan ne dalilin da ya sa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Daga nan aka ɗauke ta hajaran majaran aka garzaya da ita babban asibitin mai girma Matawalle. Ma'ana gurin wannan likitan wanda mai girma Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa.
Bayan an kai ta asibiti ne aka kwantar da ita akan gado, sannan likita ya zo ya fara dube-dube inda yake duba ta, yayin da Hajiya Nafisa take cikin wani yanayi inda bata san ma kanta ba, ma'ana tana asume kamar ba za ta tashi ba. Bayan likita ya gama a'auna ta ne inda ya fahimci wasu cututtuka a tare da ita, inda yake bayyana wa mai girma Matawalle cewa 'yarsa fa ta kamu da hawan jini domin wani abu da ya faru da ita lokaci ɗaya wanda ba ta tsammani, kuma ya ce hakan na iya janyo mata da ciwon zuciya ko kuma cutar ɓarin jiki. Wato Hajiya Nafisa ta yanke jiki ne ta faɗi tun lokacin da ta fahimci cewa Umar Hashim fa shine babban wanta, ma'ana shine babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Shin masu kallon da sauraro, shin kun san wani abu? Duk wannan abun da yake faruwa fa, ma'ana Hajiya Sara bata san me yake faruwa ba. Hajiya Nafisa ta fahimci cewa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle a iyakaran kanta. Wannan ne dalilin da yasa ta yanke jiki ta faɗi, amma kuma duk abin da yake faruwa Hajiya Sara samsam bata sani ba. To idan Hajiya Nafisa za ta yanke jiki ta faɗi akan wannan al'amari, shin ina ga Hajiya Sara wadda ta ɗauki burin duniya ta ɗora dukiyar mai girma Matawalle? Idan Hajiya Sara ce ta wannan fahimtar, to ya kenan? Na tabbata ita kan sai dai ta mutu don ya fi ƙarfin faɗuwa ko suma. A yanzu dai haka zancen da nake muku, Hajiya Nafisa tana tattare da hawan jini, sannan kuma likitan ya tabbatar da cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Daga nan Alhaji Matawalle ya rikice, ya ruɗe, ya shiga ruɗani, ya rasa shin a ina zai sa kansa. Yadda yake takama da ita, wato Hajiya Nafisa, yanzu ita ce a wannan hali. Har likita yake bayyana cewa idan ba a ɗauki mataki ba tana dab da rasa rayuwarta. Gaskiya Alhaji Matawalle ya shiga ruɗani sosai. Sannan kuma Alhaji Matawalle yana da tambayoyi a cikin zuciyarsa. Tambaya ta farko ita ce, shin me yasa Hajiya Nafisa ta shiga cikin wannan hali na lokaci ɗaya? Me ya bata tunanin me take ta shiga cikin wannan hali? Yanzu Alhaji Matawalle babban burinsa shine Hajiya Nafisa ta farfaɗo, inda yake so ya mata tambayoyi kamar haka. Yana so ya tambaye ta shin me ya tada hankalinta har ta kai ga faɗuwa, har ta kai da hawan jini na lokaci ɗaya. Mai girma Matawalle a cikin tashin hankali da ruɗani, cikin yanayi na ruɗewa da tashin hankali, mai girma Matawalle ya riƙe likita yana tambayarsa, likita, don Allah me yasa mi 'yata, ka taimaka min kan na rasa 'yata domin ita ce farin ciki na. Yayin da Hajiya Sara da Hajara, wato ƙanwar Nafisan, suke tsaye a kanta suna ta zub da hawaye. Yayin da Hajara a cikin yanayi na kuka take cewa, don Allah ki tashi yayata, kar ki mutu ki bar ni. Ke ce farin ciki na, kuma sannan da ke nake takama, don Allah ki taimaka kai ki mutu ki bar ni. Daga nan dakta bai wata wata ba sai wa Hajiya Nafisa allurai, inda ta samu bacci. Bayan ta samu bacci ne sai ga Umar Hashim ya shigo tare da shi da abokinsa wato Baɗa Yaji, inda ya shigo a cikin tashin hankali da ruɗani, inda yake tambaya shin me ya samu Hajiya Nafisa. Yayin da Umar Hashim ya yi wannan tambaya, mai girma Matawalle bai ma san me yake faruwa ba domin yana cikin tashin hankali da ruɗani. Bayan wasu 'yan mintuna da shigowar Umar Hashim ne sai Hajiya Nafisa ta buɗe idonta. Bayan ta buɗe ido ba wanda ta fara gani sai Umar Hashim a gabanta yana mata addu'o'i. Bayan ta ga Umar Hashim a gabanta, nan take ta ƙara shiga cikin tashin hankali da ruɗani. Nan take kawai ta ƙara suma. Likita yana tsaye ya ga abin da ya faru. Bayan ya ga abin da ya faru ne nan take sai wa su Umar Hashim haƙuri, ya ce don Allah su jira a waje. Daga nan ne fa iyalan Alhaji Matawalle suka fara sake-sake inda suke tunanin abubuwa da dama. Yayin da Hajiya Sara ta fara sake-saken cewa akwai fa wani abin da yake shirin faruwa wanda bata san da shi ba. Yayin da Alhaji Matawalle duk da ya kasance shi mutum ne mai tawakkali, amma tabbas wannan al'amari da ya faru a gabansa ya sa masa shakku da ruɗani a tattare da Umar Hashim, yayin da zuciyarsa take ta masa wasu sake-saken daban. Yayin da Alhaji Matawalle a cikin sanyin murya yake cewa, likita, yanzu fa na ga 'yata ta farfaɗo, kuma yanzu kaga ta ƙara komawa, don Allah duba ka gani me yake damunta. Wai me yake shirin faruwa da 'yata ne? Eh likita. Dakta, ka taimaka ka ceci rayuwar 'yata, ina matuƙar alfahari da ita. Sai dakta ya kalli mai girma Matawalle inda yake cewa, Alhaji, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba abin da zai sami 'yarka. Sannan kuma zan iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa rayuwar 'yarka ba ta salwanta ba. Nan take likita ya je gurin Hajiya Nafisa yayin da ya auna ta. Bayan likita ya gama auna ta ne inda ya ɗauko wata allura ya yi mata. Bayan ya yi mata allura ne sai ya dubi iyalan Alhaji Matawalle inda yake cewa da su, ku koma waje ku jira, zan yi mata aiki. Fitowar iyalan Alhaji Matawalle ke da wuya, nan take likita ya tura nas domin ta kira masa Umar Hashim.
Bayan an kira musu Umar Hashim ne, inda ya zaunar da Umar Hashim yake tambayar su cewa shin akwai wani abin da yake faruwa tsakaninsu da Hajiya Nafisa? Menene shi a gurinta? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa shi ma'aikaci ne a ma'aikatar mahaifinta, wato a ma'aikatar Alhaji Matawalle. Sannan kuma ita ta kasance mai gida ce a gurinta. Sannan kuma Umar Hashim ya ƙara wa likita da cewa sun yi alƙawarin aure da ita, domin a yanzu haka Alhaji Matawalle ya bani aurenta. Nan take likita ya sallami Umar Hashim, inda ya ce ya je, ya gode sosai. Fitowar Umar Hashim ke da wuya sai ya kacibis da Alhaji Matawalle, inda Alhaji Matawalle ya bayyana masa cewa ya ɗan zo za su ɗan yi magana ne. Umar Hashim yana zuwa gurin Alhaji Matawalle, sai Alhaji Matawalle ya fara tambayar sa kamar haka: shin akwai abin da yake faruwa ne tsakaninku da Hajiya Nafisa da ɓangaren soyayyar ku? Me yake faruwa? Don Allah faɗa min, kai a matsayin kamar ɗana kake, kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min dukkan abin da ke faruwa tsakaninku. Shin me yake faruwa tsakaninku da Nafisa? Kun samu matsala ne da kai da ita? Nan take Umar Hashim ya bayyana masa cewa babu abin da yake faruwa tsakaninmu, sannan kuma ni a iya sani na babu wata matsalar da muka samu a junanmu. Yayin da Umar Hashim ya ƙara da cewa shin dan Allah ma wai me yake faruwa da Hajiya Nafisa ne? Domin ina ma'aikata kawai na ji labarin cewa Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi. Kwata-kwata ban san me yake faruwa ba. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, kar ka damu, ba abin da zai faru da ita, insha Allahu za ta samu sauƙi. Umar Hashim ya ce Ubangiji Allah ya bata lafiya. Nan take Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim, yanzu ku kuma ma'aikata ka je ku ci gaba da aiki, insha Allahu ba abin da zai faru da ita. Nan take Umar Hashim ya bi umarnin Alhaji Matawalle, inda ya ji abokinsa wato Baɗayaji suka koma ma'aikata suka ci gaba da aiki. Faruwar hakan ke da wuya sai dakta ya fito da sauri, yayin da Alhaji Matawalle ya ƙura masa ido da alamar tambaya, inda daktan ya ƙara da cewa Hajiya Nafisa ta farfaɗo, sannan kuma ta bayyana min cewa tana so ta yi magana da Hajiya Sara. Nan take Hajiya Sara ta taso, inda ta shiga cikin ɗakin da wuri. Tana zuwa sai Hajiya Nafisa ta yi mata nuni da cewa tana so ta faɗa mata wani abu. Nan take Hajiya Sara ta matso daidai kunnen Nafisa, yayin da Nafisan take mata magana a cikin kunne kamar haka.
Umar Hashim shi ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata.
Nan take cikin rikici da ɗimuwa Hajiya Sara ta miƙe cikin rikici da ɗimuwa, inda ta zaro wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro, inda take cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Nafisa, ina kika ji wannan labarin? Ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba. Nan take Hajiya Nafisa ta ƙara da cewa
Da gaske nake fa, wannan labarin na gaskiya ne. Umar Hashim shi ne babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Na samu wannan labarin daga majiya mai ƙarfi, kuma ni kaina na tabbatar da haka a bisa binciken da na yi.
Nan take Hajiya Sara ta rikice, inda ta ɗimauce tana ta maimaita wasu kalmomi a bakinta, inda take ta faɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A taƙaice dai Hajiya Sara ta haukace yayin da take ta maimaita wannan kalmomi daga bakinta.